Wani gam in ya yi karatu, in ya gama karatun injiniya shi ke yi, Allah ya ba shi wannan, tica ya ba shi wannan.
Sanarwa ta musamman: Annur College of Education Kano na sanar da jama'a cewa yanzu haka sun fara sayar da fom ga ɗalibai masu sha'awar karatu a fannin NCE na shekara ta 2019 zuwa 2020. Annur College of Education Kano suna da fannin karatun Economic, Geography, History, Islamic Studies, Social Studies da Computer Science. Annur College of Education suna da fannin karatun harsuna da suka haɗar da Arabic Language, English Language da Hausa Language. Ga ma'aikata da 'yan kasuwa na da damar yin karatu a ranakun ƙarshen mako, wato part time.
Domin neman admission a makarantar Annur College of Education Kano, a neme su a Rangaza kan titin zuwa Bela, ƙaramar hukumar Ungogo, ko kuma a tuntuɓe su a kan lambar waya kamar haka: 08134861588.
Annur College of Education Kano, domin samar da ingantaccen ilimi ga al'umma.
Yana ka ɗauki ɗanka, ka kai karatu.
Shi kuwa wani jami'in sintirin da yake ƙoƙarin yin ram da wasu ɓarayin, take suka yi masa aika-aika. Al'amarin dai ya faru ne a unguwar Sabon Sara da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano, da ake zargin wasu ɓarayi da farma wani jami'in kwamitin jami'an 'yan sintiri a wannan unguwa har sai da rai ya yi halinsa. Lokacin da ya yi arba da su suna yunkurin sungume wasu riɗa-riɗan tumakai, tarin ɓarayin da ake zargin sun kai su kimanin 25 sun shiga dukan marigayi Aliyu Yusuf gami da sara da suka babu ji babu gani har sai da suka illata shi. Suka kuma rankaya suka tsere, bayan da shi kuma suka bar shi a wani hali na rai kwakwai mutu kwakwai. Sailin da al'umma suka yi arba da shi ne aka kwashe shi ranga-ranga, tuni kuma aka miƙa shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad domin ba shi kulawa da kuma yin ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Sai dai kasancewar lamarin ya zo da ƙarar kwana, kwanansa ɗaya tala a asibitin ya ce gagarin kuna, kamar yadda mahaifiyar marigayi gami da 'yan uwansa suka shaidawa wakilin Ke Duniya Usman Hamza Usman.
To wallahi wannan yaro dai kusan shahararre ne wurin kare mutuncin jama'a da dukiyarsu da rayuwarsu da komai nasu, haka Allah ya halice shi. To kuma a kan wannan hanyar gashi Allah yi hanyar tafiyarsa.
Na je na tarar ba yanda yake magana ma baya iya yi, tashi ba sai an tashe shi. Na je na gani na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sai suka wayo suka ce hatsari yayi, da na je kuma na ga ba hatsarin ba ne, aka ce ga abin da aka yi masa. Na ce Allah ya saka masa da alheri, Allah ya yi masa albarka, abin da suka yi kuma Allah ya musu, Allah ya saka masa da alheri. Wallahi sun cuce ni, sun cuce ni.
Uwarsa ita ta riƙe ni har min aure. Wannan abu da na ji an zo an gaya mun ga abin da ya samu Aliyu, ban ji daɗi ba.
Malam Imamu Salisu shine mai unguwar Sabon Sara, ya ce wannan rashi ba wai iya 'yan uwan marigayin aka yi wa ba, har ma da al'ummar wannan yanki baki ɗaya.
Fita suka yi aikin tunda kewaye ake cikin dare, aje nan, aje nan, aje nan. To sun je wannan ɓangaren wanda ke ma an karuwa sai ga ɓangaren ma municipal ne, local government. To sun je ɓangaren aiki a wurin, ikon Allah isa mu kansa a cikin wannan yanayi wanda mu zaci abun ba, kuma sai abin gashi ya zama shine ajalinsa. Dan haka dukkaninmu mun kaɗu, abin ya tayi mana da hankali, kuma mutane hankalinsa ya tashi. Amma a matsayin mu na shugabannin jama'a mun yi duk ƙoƙarin da mu kwantar da hankalin mutane, tunda abin da aka ce da kai ya zo kuma akwai hukuma, akwai shari'a a ciki, to ya kamata mutane su samu nutsuwa dan a san wani mataki ya kamata a ɗauka akan lamarin. A ɓangaren mataki da muka ɗauka yanzu, mun rubuta report zuwa masarauta, mun sanar da su. Kuma ni akan kaina ma yanzu haka, ba dan Allah ya sa kun zo jena ba ma, zan tafi human right. Akwai report da na rubuta korafi, zan je in kai musu. Lallai a shiga a binciko a ga menene, su waye suka yi masa wannan ta'asa. Wanda lokacin akasi ne Allah ya kawo, da ke san an ce ajali kuma ba da bawa zai yi, dole inda aka rubuta masa haka zai zo masa.
Daga bisani ya ce wannan ba zai hana su zage damtse ba wajen ci gaba da kula da unguwanninsu yadda ya kamata. A ƙarshe yana mai addu'a da fatan tonuwar asirin duk wani mai hannu kan wannan ta'addanci. To Allah ya kyauta ya kuma ji kan wancan marigayi da al'ummar musulmai baki ɗaya. Yanzu kuwa bari mu tafi ga karin maganar mu ta wannan makon da ke cewa ba sabon ba. A sauraro, kamar yadda aka saba, muna dakon amsar ci gaban wannan karin magana. Da fatan za ku shigo a gobe da misalin ƙarfe 2 kamar yadda aka saba. Kan lambar waya 07037613351 domin bayyana mana amsar da kuka binciko dangane da wannan karin magana da take cewa ba sabon ba.
Kafin mu je ga masu neman taimako, tuni Nusaiba Abdulaziz Muhammad ta shirya tsaf domin sauke nauyin saƙonninku kamar yadda ta saba.
Za mu fara karanto sakonnin da kuka turo mana akan rahotannin da kuka saurara a makon da ya gabata, da saƙon Ummi Madobi inda take cewa, "Ke duniya, Allah ka ba wannan matashi lafiya. Muna jin daɗin shirin Ke Duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan fili naku." Sako daga Maryam Tukuntawa. To Rabi, mu dai sai mu ce Allah ya ji kanki ya kuma sa a gano dalilin ƙonewarki. Daga Shatan Gama, muna jin daɗin tarihin guraren addinin Musulunci. Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Sako daga Saifullah Sharukan Abban Khadija Kurna. Sai sakonnin fatan alkhairi da suka fito daga hannun Ma'awwal Zaura Babba, Kairat Tokarawa, dukkanin su fatan alkhairi suka yi mana. Nusaiba Abdulaziz Muhammad, Ke Duniya.
An gaida mai hidimar sauke nauyin saƙonni. Filin masu neman taimakon kuwa wasu bayan Allah ne suka rugo wannan teburi, ɗauke da ƙoƙon barasu suna neman taimakon ku ya bayan Allah game da wani abu da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Farawa da wata baiwar Allah da ta ce tana neman taimakon ku na kuɗin haya da za ta biya naira 30,000.
Ina neman taimako akan kuɗin haya, yara na guda huɗu. Gashi a sanadiyar wannan kuɗin hayar zan rasa aure na, saboda ni mareniya ce, ban san yadda zan kasance da ni da 'ya'yana ba a rayuwata. An yi yunkuri amma ba a samu ba, saboda mai gidan yanzu ya bamu kwana 3, ya ce in ban fita ba zai watsa min da kayana, kuma gani ni mareniya ce. Idan ya watsa min da kayana ban san inda rayuwata ta kasance ba, gashi yara na guda huɗu. Ya yi duk inda zai buga bai samu ba. Yanzu yana cewa zai bani takardata, kuma idan ya bani yara na ban san yadda za su kasance ba, saboda ni mareniya ce, ban san inda zan dosa ba.
Lalura nake fama da ita ta rashin lafiya, bayana ya kage, bana iya tafiya, ina kwance wajen wata 3. Sai na je asibiti sai aka ce mun ai lakata ce ta samu matsala, amma in je a yi mun hoton lakata. Kuɗin da aka saka mun naira 60,000 ne, kuma bani da halin su. Na yi ƙoƙari iya ƙoƙari, ƙarfi na ya ƙare. To ina neman al'umma annabi wanda Allah ya yawa ya taimaka mu, a taimaka mu a je a yi hoton nan.
To da fatan bayan Allah za ku agaza ku kuma taimaka musu, domin dai duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Rangatakaf da wannan shirin Ke Duniya zai ban kwana da mai sauraro, kar dai ku manta. Za ku iya turo mana da saƙonninku game da dukkanin rahotannin da muka kawo muku ta cikin wannan shiri na Ke Duniya. Kazalika kuna da damar shaida mana abubuwan da ke faruwa a garuruwanku da ma unguwanninku a ƙoƙarinku na san duniya ta sani, amma fa ku tabbatar da hancin labarin. Kar ku sanar da mu wai ko kuma labarin ƙanzan kurege, domin da ya ƙaurace wa kadadar ƙarya, alabashi mu kuma mu zurfafa bincike don gano gaskiyar lamari, ko kuma kwarmata wa mahukunta domin isar da buƙatar ku zuwa gare su, domin da ya samun mafita kan lambar waya kamar haka: 07037613351. Yanzu kuwa madadin kafatanin abokan aiki, musamman jami'an tiritiri wajen zakulo maku sahihan labaru, sai kuma ɗalibai masu sanin makamar aiki, Safiyana Haruna Kutama da tallafin Aliyu Umar Adam, su ne suka yi hidima wajen tace shirin. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban shirin Suwidi Isa Jibril Bichi, Rukayya Abdullahi Maida da na jagoranci gabatar da shirin a wannan rana nake du'a'in amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku masu sauraro da alkhairi. Ta wayar tarho.
Sun zo mun yi zauna da su, kuma shugabanninsu sun roƙe su suka tashi, waɗanda suka gamsu da abin shugabanci suka tashi, waɗanda kuma suke ganin kaman ba a isa ba, a hukumance muka je muka yi wannan aiki bisa yadda doka ta bamu dama. To kira na a gare su ba ma iya Farm Center ba, duk waɗanda suka zo muka kulla yarjejeniya da su ta cewar lokaci kaza ko bisa wa'adi kaza su tashi, muna roƙon su su tashi akan wannan wa'adin.
Jami'in hulɗa da jama'a kenan na hukumar Karota na Bilisi Abubakar Kofar Na'isa, ɗauke da kalaman dalilin yin rusau a kasuwar hada-hadar wayoyi ta Farm Center. To ai dama ta rabu ta bambanta, in ji gwanayen zance. Kazalika rashin sani baƙo ya kwankwaɗi ruwan wanka. Yayin da ake zargin hukumar Karota da yin aika-aika ta hanyar rushe wasu daga cikin rumfuna da ke kan hanya a kasuwar hada-hadar siyar da wayoyi ta Farm Center. Ita kuwa takwararta hukumar Hizba zargi ake kan cewa ta gaza sauke nauyin da ke kanta na yaƙar baɗala a wani otal da ake kawalcin 'yan mata 'yan shila waɗanda shekarunsu ba su wuce 15, 16, 17 ba, daɗin daɗawa abin takaici.
Masu wannan ƙorafi sun ce yaran nan fa yara ƙanana ne, mafi yawancinsu kuwa za ka gansu ne da yunifom a jikinsu, ma'ana dai kayan makaranta lokacin da aka tura su makaranta. Ake yo kawalcinsu a kawo wa alhazan birni su a wannan otal da aka keɓe. Jagoran masu ƙorafi Malam Dauda Lokon Makera ya darwa wakilinmu Usman Hamza Usman cewa sun gaji da yin ƙuru-ƙuru da 'ya'yan mutane ana miƙa su wannan otal. Kasancewar sun ɗauki tsawon lokaci suna kokawa ga hukumar Hizba domin ta ɗauki matakin da ya dace, amma kuma shiru makatau ta yi shakulatin ɓangaro da wancan zance.
Wannan matsala tamu ta jihar Kano wacce ta gagari ita hukumar Hizba ta kasa shawo kan wannan matsala, kasancewar kuma aikinta ne amr bil ma'arufi wa nahyi anil munkari. An wayi gari jagora da mataimakansa sun gaza su cimma abin da ake buƙata na kare daraja da musulunci da addini da al'adun mutanen Kano. Sai ita su wannan tourism board da suka yi alkawari da musamman shi shugabanta, tabbas na yi farin ciki, na yi murna, na yi godiya, kuma ina kira a gare shi akan cewa ba wai maganar kawai zuwan yara ƙananan yara hotels ba, ba wai kawai zuwa ƙananan yara hotels ba, har ma maganar kan wannan event centers ɗin nan da ake yi. Babban wani abin takaici, Malam Usmanu, wai ka ga cewa wai ba za ma a fara yin bikin ba ma wai sai ƙarfe 11 na dare a event centers ɗin nan a jihar Kano. Kuma gari kamar jihar Kano, idan ka je ka tar da irin wannan event centers din, ka je ƙarfe 11 ko 12 dare, sai ka rantse da Allah yanzu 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 nan garin Allah ta'ala iwaye. Wannan abin takaici ne a garin jihar Kano a ce wannan. Ina gaya maka, ku yi min afuwa, ku yi min haƙuri, Malam Usman, in ta bata muku ma ku yi min afuwa. Wallahi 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 hukumar Hizba ba ta yin aikinta, wallahi ta samu naƙasu ko a jagorancinta ko kuma a yadda za a taimake ta ta aikin. Saboda haka ya fito ya faɗi gaskiyarsa, matsalan nan tasa ce ko ta gwamnati ce ko ta meye, in ya so al'umma su taimaka masa. Amma hakikanin gaskiya a jihar Kano muna cikin wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma na ƙara maimaitawa, na ƙara maimaitawa, ku jagorancin Hizba baya aikinsa ko kuma ya gaza a aikinsa, yana buƙatar a taimake shi, yana buƙatar shawara ta wanda masana su ba shi shawara kan ya zai yi aikin.
Game da haka ne Malam Dauda Lokon Makera ya ce ya ga yiwuwar miƙa wannan ƙorafi zuwa ga hukumar da ke kula da wuraren shaƙatawa da buɗe idanu ta jihar Kano, ko ta yi ruwa ta yi tsaki wajen daƙile wannan baɗala da ta gagari hukumar Hizba. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da yawon shaƙatawa da buɗe idanu, Rabi'u Umar Isa, ya yi martani bayan da hukumar tasu ta karɓi wannan ƙorafi, inda ya ce za su yi duk mai yiwuwa su kawo ƙarshen abun bayan sun zurfafa bincike.
To yayin da muka samu korafi akan shi wannan hotel wanda ake kira ICU, ba mu kasa a gwiwa ba, sai wato shi shugaban wannan gida sai ya tashi jami'ansa na sirri suka tafi wannan guri domin yin bincike na kwakwaf, domin ga lokaci da aka baka magana da baki bai kamata ka ɗau hukunci ba sai ka je ka gane wa idanka. To yayin da muka je aka duba aka gani, sai aka tura musu takarda ta ana gaita su zo wannan hukuma domin a tattauna da su akan matsalolin da ake fuskanta da su. To bayan zuwan su wannan guri sai suka gaya mana cewar ba su suke tara yan mata a bakin hotel ɗin nan ba, akwai wani guri wanda ko suna ba shi da shi a gefen gurin, su suke tara mata a gurin, shi ma kuma ba ko da shi suke tara ba. Sannan kuma su ma kuma sai aka ja kunnen su cewar to su ma ai ana zargin su da cewar ana shigo da yara masu ƙarancin shekaru cikin hotel din su. Yi magana da su haka, sai shugaban wannan gida sai nuna musu cewar ba a yadda ba, doka ta ƙasa da ta jiha ta haramta yin wannan abu. To a take a gurin suka rubuta takardar ba da haƙuri, sannan kuma suka yi alƙawarin cewar za su manne a bakin ƙofar shiga gurin su kuma reception cewa dukkanin wanda zai zo sauka a gurin su ba a yadda ya zo da kayan maye ko kuma ya zo da under age, wato yara masu ƙarancin shekaru cikin wannan gurin nasa ba. Duk wanda aka kama da laifi ko waye shi, duk ƙarfinsa duk rauninsa, doka za ta yi aiki a kansa.
Allah ya kyauta, fatan teburin ke duniya mai duka ya idda nufi. Su kuwa waɗanda ake zargi da aikata baɗala da yi wa 'ya'yan mutane aika-aika, muna addu'ar Allah ya shirye su ya ganar da su, domin kuwa sharaɗan aiki ne. Ha kuma duk abin da ka shuka babu shakka sai ka girbe shi. Da wannan kuma bari mu tafi zuwa kotu da kotun majisiri mai lamba 31 da ke gyaɗi-gyaɗi bisa jagorancin Binta Ahmad Galadanci. Gami kuma da kotun addinin Musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin Malam Abdullahi Halluru. Wani matashi ne da ya kai kayan aure gidan su budurwarsa, aka kuma sanya lokacin biki, amma daga ƙarshe sai ya ji har ta ɗaura aure da wani daban ba shi ba. Kan haka kuma ya shigar da ƙara.
Hafsat Kailani Rabi'u na tafa da waɗannan tagwayen rahotanni daga kotunan guda biyu.
Idan masu sauraro na biye da mu a labaran da muka kawo muku na baya, mun kuma ba ku labarin cewa mai shari'a ta ɗage sauraron ƙaran har sai wanda aka yi wa raunin ya samu. A yau ne kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar, inda ta zartar da hukunci tun da dai zargin da ake musu ya tabbata. Majistiri Binta Ahmad Galadanci ta yanke hukuncin watanni shida shida ga matasan biyu ko tarar naira 27,000. Jimillar kuɗin ya kama naira 57,970. Kammala shari'ar kenan muka ji ta bakin ɗaya daga cikin wanda ake zargi.
Eh, ba faɗa ba ne ba, amma kuma ni gaskiya ban san abin da ya haɗa su da shi wanda ya mai raunin ba, amma muna tare da shi. A gaskiya to daman an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ni wannan hukuncin da aka yi mun wannan ne a gurina, darasi ne a gurina, ba wani abu ba ne ba, tunda dai mu muka ja kanmu. Sai dai Allah ya kiyaye gaba kawai abin da ranci. Shi wanda aka ji wa rauni ya samu lafiya, ya warke, yana nan yana tare da mahaifinsa.
Daga nan ne jami'ai Babangida Sani, Nasir Ado, Mubarak S. Karkarina suka tafi da shi har sai an cika waccan ka'ida. A can gaban babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke Ƙofar Kudu kuwa, ma iya cewa wani bawan Allah ne ya ga samu, daga ƙarshe kuma ya ga rashi. Kamar dai yadda yake cewa yana tare da masoyiyarsa ruwa ɗari suna tare har ta kai ga ya tura manyansa gidansu. Gwari-gwari dai bayan kuɗin na gani ina so har kayan lefe ya kai gidansu, aka kuma tsaida lokacin shagalin bikin. Kwatsam sai ya ji cewar ta ɗaura aure da wani daban ba shi ba. Wannan ce ta sa ya ga ba kira bai ga abin da zai ci gawayi ba, don haka ne ya garzaya gaban kotun don neman ɗaukin shari'a. Daga ƙarshe Malam Abdullahi Halliru ya ɗage zaman kotu zuwa ranar 9 ga watan gobe na wannan shekara da muke ciki, kasancewar waɗanda aka yi ƙara ba su hallara gaban kotun ba. Hafsa Kailani Rabi'u, Ke Duniya.
To Allah ya kyauta, Hafsat. Mai sauraro, kar da ya kashe afa, kana sauraron shirin Ke Duniya ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Kuma kafin shirin namu ya ɗora, bari mu dangwali birki teburin 'yan talla domin karɓar waɗannan saƙonni.
Ye kuwa jama'ar gari, ku firfito ga sako maƙoƙo aka ce in kawo muku.
Haba Malam Kabiru, me ya faru haka? Tun daga nesa na jiyo kana tafa kana ta ihu?
Ayya Hajiya Delu, wani katafaren asibiti ne aka buɗe domin gwaje-gwajen lafiyar mu da ta iyalin mu bisa tsarin bincike da magungunan addinin Musulunci akan dukkanin matsalolin da suke damun al'umma. Suna yin hijama, wato ƙaho, bisa tsarin addinin Musulunci, kuma suna yin ƙaho da allura na 'yan cana bisa tsarin tafiyar zamani da sauran magunguna masu kyau da inganci.
A lallai an zo wajen, to wai yaya sunan asibitin ne?
Muhalif Alternative Medicine Center.
Kai, daga jin sunan asibitin babu tambaya, shin a wane wuri suke ne domin nima na je a duba lafiyata?
Katafaren asibitin na Muhallif Alternative Medicine Center suna nan a lamba 52 Jambulo saman Bene kan titin Gwarzo a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su akan lambar waya 08035548258 ko kuma 08026339936. Sun samu sahalewa daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano da kuma hukumar da ke kula da asibitoci masu zaman kansu, wato FIMA.
Muhallif Alternative Medicine Center.
Samun waraka daga jinya da yardar Allah.
Da na je Muhallif na yau nazari, sai na ga babu irin sigari.
APC ce a raya, PDP ta mutu, Baba Buhari Allah saka gama lafiya.
Abun farin ciki a gare mu Kanawan Dabo, samuwar gwaraza nagartattun masana halayyar siyasar ƙasar nan kuma 'yan asalin jihar mu ta Kanon Dabo mai albarka a cikin jerin sunayen ministocin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda suka hada da Alhaji Sabo na Nono da ɗan uwansa Janar Bashir Salihu Magashi. Haka zalika muna matuƙar farin ciki da kasancewar matashi mai tafiya da zamani Honorable Bashir Ahmed a ɗorawarsa a matsayin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan kafafen sadarwa na zamani. Jinjina ta tabbata ga shugaba Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sanatocinmu da 'yan majalisar tarayya, haka zalika da dukkanin shugabannin jam'iyyar APC. Ya Allah, kai riko ga hannun shugabanninmu, ka yalwata wa dukkanin al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Wannan saƙon goron sabuwar shekara ne daga dandazon matasa masu son ci gaban jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Marhaban lalanku, barkanmu da dawowa.